Sai ce a'a, ku ne kuke ganin shi a yawo, yaro ne a shekaru amma babba ne a ilimi.
Ko wani yaro da muke gani a Zaria ana ɗora shi akan kujera ko? Eh? Wai young sheik ake cewa. Ilimi da yarinta ba laifi ba ne, amma karantarwa fa sai an yi girma, domin ko da ilimi sai da natsuwa. Innal umura idhil ahdasu dabbaraha duna shuyukhi tara fi ba'daha al-khalala. Shi al'amari in dai yara ne za su yi shi babu manya, to sai kaga kwan gaba kwan baya a cikinsa, sai an samu matsala. Da haka musulunci bai hana yara su yi karatu ba, amma su karantar gaggawan me ake, ina za a? Ko annabawa su suka fi kowa hankali da tunani, amma sai sun kai shekara 40 Allah yake cewa ku yi wa'azi. Yaushe yasa za ka ga yarinta a cikin magana? Yaro ƙarami sai zagi wancan, ya soki wancan, ya buge wancan. Yo yau kujerar ilimi ko da girman ya aka kare da ita? Da ka ja aya ɗaya biyu amma kabbara sai ka hau tsuma, in baka wasa ba sai ka saki titi ka shiga daji.
Kai yanzu ga Ibn Abbas, ai shi dan shekara kwata-kwata rayuwar shi, manzo Allah ya wafati yana da shekara 10 fa, kuma yana daga cikin al-muksirin masu yawaita hadisi, muksirun. In dai yawan hadisi ne ka samu Ibn Abbas yana da ciki. Kuma duk shekara 10 yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 10 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Shine abin da ya faru. To kaga a wannan lokacin sabai su ma yadda mutane suke cewa haka su ma sabai suke faɗa a wancan lokacin. Sai na Umar sai ce ah, sai dinga zuwa da wani yawo cikin manya ana mishi ya ji hadisi ya ji ya dinga wani karatu, shi su ba su gano wannan ba. Su ma sai su dinga ko hannun wasu yaran mana su zo da su. Suka ce ba su yi haka ba, amma shi yana jajibo wani yaro. Sai ce a'a, ku ne kuke ganin shi a yawo, yaro ne a shekaru amma babba ne a ilimi. Sai suka ce a, sai suka ce ina ta za su gane haka? Suka da nuna mishi ina yaro ya sama mishi da yaro cikin nan. Ya ce to shikenan. Ana nan ana nan sai aka saukar da iza ja'a nasrullahi wal fata. Sayyidina Umar ya ce to dan bawan Allah kai me ka gane? Wani ya ce a wannan shine exactly Fatuhu Makka, jin da muka fito Makka ai shine ake nufi. Ya ce to na ji naka, kai me ka gane? Ya ce ni ga amsan nan ma, nasarar Allah yana zuwa na buɗi bar aikin nasu ya kuluna fi dinillahi afwaja. Ya ce to na ji naka. Sai aka ce to kai Ibn Abbas ya ana gan shi dan kutili da shi. Ya ce ni yanda na gane ina ganin cewa wafatun manzon Allah ya kusa. Kace manzon Allah ya kusa wafati, ya ce abin da na gane kenan. Aka ce to za a faɗa mu manzon Allah abin da kowa ya ce. Aka ce ya Rasulullahi, wannan ya ce wai wafatun ka ya kusa, wannan ya ce wai ai ana nufin Fathu Makka ne, wannan ya ce kuma idan nasarar Allah ya zo ne ake nufi. Manzon Allah ya ce wanda ya ce wafati na kusa shi ya gaskiya, kuma Ibn Abbas ne. Tun daga wannan lokacin aka fara ganin a ashe shi din ba wasa ba ne. In ya ba da hukunci sai a dinga ansa, ya ba da hukunci a ansa. To a wannan lokacin ana cewa kai sun ga shekara 40 an ce mishi haka, ko an ce sai ya kai wani shekaran da zai wannan abun, ba mishi haka ba. Ka gani bayan shi kuma akwai sai da tuna Aisha radiyallahu anha, ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 9. Tana da shekara 9 nan duk wani hadisi in tana jin shi haddace shi take, ta haddace ta haddacewa. Da manzon Allah ya wafati duk wa'annan hadisan ta zo ta yi ta badawa, ta yi ta ba da su. Ita ma wannan hadisin an ce sai wanda kika girma za ki ba mu ansa. Tun wa'annan hadisan ta ta ba da kuma aka ansa. Saboda kaga ba haka aka ba, to ni ana son kuma amin haka. Ga Usama ya zama jagoran yaƙi yana ɗan shekara 18, ga 'yan shekara 20, 'yan 50, 'yan 40, 'yan 70 ya zama kwamandan yaƙi. Ba a ce ya Rasulullah ya yi kaɗan mako mai ina. Ka gani saboda ka shi mana ɗan 18 ya shugabanci manya. Ana an ce sai ya girma, ba ai wannan ba. Kai dan Allah ga tambaya yanzu, ila ma fi ganewa da kyau. Da sallah da tafsiri wanne yafi wani? Sallah ko?
To sallah wanda bai kai shekaru na ba ya jata, domin ni shekara na 10 yanzu, kowa ma ya sani shekara na 10. To saboda haka shi kuma wanda ya ja sallah akwai wani, duba kamar zan gane sunan nashi haka, Amru bin Salama. Shi yana da shekara, an ce yana shekara 6 ne, wasu kuma suka ce 7, ya ja sallan waɗanda suke 'yan shekara 40 da 'yan shekara 60. To kaga nawa girme shi kenan, ni 10 shi 6, wasu kuma sun ce 7 ne, to ni ɗan 10 ne. To shi yanzu ya ja sallah, ko waɗanda ma ba su kai hakan ba ya ja su, wanda suka fi su shekaru ya ja sallah. So shi sahabi ne, shi da mahaifinsa suka zo gun manzon Allah aka musu wa'azi. Manzon Allah ya ce idan kuka koma ga gunku, wanda ya fi ku alƙur'ani shi zai zama muku sallah. Suka ce so ya Rasulullah. Suka koma ga gunsu can, mahaifi ya fa girma da mahaifi bai iya ɗaya fi shi karatun alƙur'ani, mutane ɗaya fi alƙur'ani, ya za a yi? Mahaifin ne ya ce to kai ja mana sallah, abinda manzon Allah ya ce ya za a yi. Ya ja waɗanda suka fi shi shekaru, wasu ba su ma kai 6 ba, wasu ba su kai 7 ba, wasu kuma sun fi, amma duk shi ya ja su sallah. Kaga wanda ma sallah ya fi tafsiri kenan. To amma sai wanda haka ne ana so a mishi wannan hukuncin ka, wannan bai dace ba. To wai dan Allah ma yanzu malaman Najeriya dukkan su sai da suka kai 40 suka fara wa'azi. Wani gida dan iyakan shi 20, wani iyakan shi 50, wani iyakan shi 40. Amma ni an takura mun, an ce dole ya kamata sai na girma zan fara tafsiri. Ko da su an mulke fuskan su da mai ne, ko zan fi ni kyau ne, ko dai ya, ni ban gane ba. Ko dai ana son canza constitution din Najeriya ne? In dai ba shi ake so a canza ba, ya za a yi? In ban da nasu ma, a ina shari'a ta ce mutum ba zai yi wa'azi ba sai ya kai shekara, sai ya girma? Na aka yi wannan hukuncin? Ba a yi ba. Ba a Najeriya suke faɗa haka ba. Ai su hutu za su yi, ba su sani ba su. To su duba constitution na Najeriya, ya ba kowa daman da zai isar da saƙonsa, ya ba da addinin da yake so da kuma aƙidansa ba tare da tsangwama ba. In mutum yana sai ya gasgata hakan, ya je section 38 da 39, an faɗa wannan magana a constitution ɗin Najeriya. Kuma mutum yana ganin ba haka bane, an ba kowa daman da zai yi wa'azinsa, da zai kira addini ba tare da wani tsangwama ba. Saboda haka ni kuma na ga ana son a mun wannan tsangwama, to sai dai si ba damuwa fa nake yi ba. Na amsa tambaya ne anan, na amsa wanda ya yi tambaya ne tambayansa. Saboda haka duk wanda ma suke ganin na yi ƙarami da fara karatu ko fara tafsiri, to sai dai su faɗa, amma ni ba abin da nake.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai bukata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.